Lokacin da za ka yi sadaka ko za ka yi kyauta, to ka sani mabukata iri biyu ne: akwai wanda zai zo ya gaya ma, akwai wanda ba zai iya faɗa ba. Wanda ya zo ya gaya maka, in ka bincika ka tabbatar gaskiya ce, ka bashi. Wanda bai zo ya gaya maka ba, ka bincika ka tabbatar yana cikin buƙata, ka bashi. To wannan duk yana daga cikin nagarta. Da haka wannan yake nuna mana inda musulmi za su yi aiki da abin da addinin su ya koyar, ba za a samu talakawa a cikinsu ba. Yau za ka ga mun fi ba wa ɓangaren haƙƙin Allah kulawa sama da haƙƙin 'yan uwanmu mutane. An gane ko? Za ka samu mawadata sai ƙoƙarin sallah, sai ƙoƙarin zuwa umra, sai ƙoƙarin kaza, amma wani za ka samu yana da wadata, a cikin danginsa akwai mai kwana da yunwa, a maƙotansa akwai wanda yake kwana da yunwa kuma ya sani. In bai sani ba, wannan wani abu ne daban, amma ya sani, wannan yana nuna maka ba mutumin kirki ba ne ba, komin sallarsa. Domin manzo Allah ya ce: "Wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu." Na rantse da Allah bai da imani, na rantse da Allah bai da imani, na rantse da Allah bai da imani. Annabi ya faɗa sau uku. Sahabbai suka ce: "Man khaba wa khasira, waye wannan yayi asara ya taɓe?" Sai manzo Allah ya ce: "Man bata shaba'anun wa jaruhu ja'i'un wa huwa ya'lam." Duk wanda ya kwana a ƙoshe alhalin maƙocinsa ya kwana da yunwa kuma ya sani. Duk sallarka, duk azuminka, duk zuwa aikin hajjinka, wallahi baka da imani. To da mu gane cewa musulunci addini ne na taimakekeniya, addini ne na ƙarfafa juna, addini ne na ka taimaki wani kai ma Allah ya taimake ka. Da haka shi yasa aka ce wasa'ilina, da masu roƙo, ba tare da ana nuna cewa roƙon ya halatta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana roƙo, ya ce duk mutumin da yake roƙon mutane dan tara abun duniya, to ya sani naman fuskarsa yake cinyewa. A ranar lahira Allah zai tashe shi ƙwarangwal, fuskarsa babu nama. La tazalu almas'alatu bi ahadikum hatta ya'tiya yawm alqiyamah wa laysa fi wajhihi muz'atu laham. Ɗayan ku ba zai gushe ba yana roƙon mutane har sai ya zo ranar tashin alkiyama fuskarsa babu daidai da tsokan nama. To kuma duk mutumin da aka gane cewa ya mai da roƙo ɗin sana'a ne, to idan ya roƙa ba a bashi ba, ba laifi, domin a taimake shi a hana masa yin wannan mummunar sana'a ɗin. To amma mutumin da aka san cewa larura ce, matsala ce, dole ce ta sa ya roƙo, to lallai in ya roƙa sai a taimaka masa, sai a bashi. Irin wannan Allah yake nufi wasa'ilina. Ubangiji ya ce wa firriqabi, haka nan mutumin da yake bayar da dukiyarsa wajen yanta bayi. An gane ko? Wajen yanta bayi. To a nan yanzu ba mu da bayi, a da mun san akwai bayi. Yana daga cikin hanyoyin alkhairi da ake so musulmi su yawaita siyan waɗannan bayin suna yanta su. Idan ka sai bawa ka yanta shi, musamman idan bawa ne na ƙwarai, to ka ƙara masa ƙarfin gwiwa da yancin ya bauta wa Allah. Domin mutum idan yana cikin ƙangin bauta, to hatta bautar Allah bai da ikon ya yi ta yadda ya kamata. Dan shi bawa ya bi ubangidansa ya fi ya je sallar jami'i. Ina fata an gane. Yanzu da a ce lokacin sallar jam'i zai yi, sai ubangidansa ya sa shi aiki, to dole ya tsaya wannan aikin. Ba wai ya ƙi yin sallar ba, amma ya je yi ta a jam'i. To kaga a irin wannan lokaci zai rinka yin asara da yawa, lajan jam'i zai rinka wuce masa saboda bautar ubangidansa. To amma lokacin da aka yanta shi, to shi ma ya zama cikakken ɗa kamar sauran mutane. Duk lokacin da aka yi kiran sallah zai zo a yi ta a jam'i tare da shi, yana da cikakken yanci, ya yi sallah akan lokaci kuma ya samu ladan yanci jam'i. To wannan shi yasa ake so a yanta bayi dan a ba su cikakken yanci na su ma su bauta wa Allah. Yanzu bawa da zai zo ya buɗe Qur'ani zai karanta, sai mai gidansa ya ce: "Tashi ka ɗebo min ruwa." To wannan ɗebo ruwan ya fi karatun Qur'anin. Dan in ya ce zai zauna ya karatun Qur'anin bai ɗebo ruwan ba, jikinsa zai gaya mar. Kuma ubangidan bai yi laifi ba, yana da damar ya dake shi in ya sa shi ya ƙi. To haka nan da bawa zai guje wa ubangidansa, to Allah maɗaukakin sarki ya daina karɓar sallarsa. Manzo ce mutum uku Allah baya karɓar sallarsu, daga ciki akwai al-abdul abiq, bawan da ya guje wa ubangidansa. To kaga wannan yana daga cikin abin da ƙangin bauta yake haifarwa. To shi yasa musulunci yake ta umarni da a yanta bawa. Ubangiji ya ce: "Falaqta hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba, fakku raqaba." Yanta bawa. To da ka yanta bawa yana da matuƙar muhimmanci. To amma yanzu babu bayi. To sai malamai suka ce wannan ayar Har yanzu aikinta yana nan. Akwai waɗanda suke makamantan bayi, ko da su ba za ka kira su bayi 100% ba, su ne ba 'yan kurkuku, 'yan kurkuku. An gane ko? Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Asir ko dai ya zama fursunan yaƙi ko ya zama ɗan kurkuku. Da haka malamai suka ce yanzu su ne a matsayin bayi. Yanzu idan kana da kuɗi kana so ka yi aiki da wannan ayar 'yan tabawa, to sai ka tafi gidan kurkukun garinku, sai ka je a ɗauko maka list ɗin 'yan furzuna, musamman waɗanda ba su aikata miyagun laifuffuka ba, waɗanda laifuffukan su ƙanana ne, kamar wani bashi ne ya ci bai biya ba aka ɗaure shi, sai ka biya masa, to ka 'yanta shi. Domin zaman kurkuku yana kama da zaman mai ƙangin bauta. Wani a ɗan saɓani aka samu shi da wani suna cacan baki, kawai sai saurin kai hannu fau yayi mari, sai aka ɗaure shi don aladabtar da shi, sai ka je ka ‘yanta shi. Amma ba ka je ka ‘yanto dillalan ƙwaya ba, ko kuma ‘yan daba, ‘yan sara suka wanda sun kashe rawuka ba. Irin waɗannan ‘yantar da su a cikin al'umma ba alkhairi ba ne ba. A bar su a ta ɗaure su har su mutu don al'umma ta zauna lafiya, wannan shine daidai. Da haka Ubangiji maɗaukakin sarki ce wa fir riqabi, da kuma ‘yanta bayi. Malai ce almukatabina wal asara ko wal asra, bayin da aka ɗora musu fansa, waɗanda iyayen gidansu suka ce ku biya kaza, in kun biya kun zama ‘'ya'ya, to waɗannan sai a taimaka musu don su biya fansar don su samu ‘yanci. Wal asra, da kuma fursunonin yaƙi ko kuma ‘'yan kurkuku. To ku kalli waɗannan abubuwa da aka ambata tun daga wa'atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakina wa ibn sabili. Kaga duk haƙƙin mutane ne wannan. Bayan imani, abin da yake gaba shine haƙƙin ɗan adam. Ya zama baka cuce shi ba, baka zalunce shi ba. Saboda mahimmancin haƙƙin ɗan adam, Allah ya gabatar da shi a nan akan sallah. Wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil sun gabaci wa aqama sala. Ba wai dan sallah a baya take ba, a'a, dan a nuna maka mahimmancin su ma waɗannan abubuwa. Dan kar ka fi damuwa da sallah amma baka damu da sadaka ba, ka fi damuwa da sallah baka damu da taimako ba, ka fi damuwa da sallah baka damu da sadar da zumuncin ƴan uwanka ba ta fuskar dukiyarka, to wannan ma akwai matsala ƙwarai da gaske.